Wato babbar magana. Jama'a, kun san abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar? Ku share wuri ku zamna, zan ba ku takaitaccen labari. Kun san cewa shekaran jiya porte-parole na ƙasar Benin ya fito ya yi wani jawabi inda yake cewa duk wata dokar da ƙasar Nijar ta gindaya ma ƙasar Benin cewa idan sun bi wannan dokar, to Nijar za ta amince a buɗe wannan iyakar. Hukumomin ƙasar Benin sun ce sun bi duk wata doka, amma sun ce har yanzu ƙasar Nijar bata ba su satar amsa ba. Sai kuma yau muka wayi gari daga bakin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce ya kamata hukumomin ƙasar Benin su gane cewa akwai waɗansu kuraje wanda ya kamata a ce hukumomin ƙasar Benin sun warkar da waɗannan kurajen kamin ma hukumomin ƙasar Nijar su yi tunani ta yadda za su samu mafita domin a buɗe wannan iyakar. Jama'a, shi yasa nace muku akwai cakwaciya tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar. Wato a tun lokacin da aka yi wannan kudetar, dalilin da yasa aka rufe wannan iyakar, irin zaƙewar da ƙasar Benin ta yi na cewa dole ne sai an zo an karɓi wannan mulkin ga sojawa da ƙarfi da yaji domin a baima farar fulla, wato Bazoum kenan. Dalilin da yasa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ba da izini a liƙe wannan iyakar kenan. Kuma mun ga irin kaika wanda ƙasar Benin ta yi, ko kuma ce hukumomin ƙasar Benin, saboda ba za mu ce al'ummar ƙasar Benin, hukumomin ƙasar Benin suka yi domin ta yadda za su yi a cuta ma ƙasar Nijar. Sai kuma gashi yau ƙasar Benin ce take rarrashin ƙasar Nijar ta yadda za a yi a buɗe wannan iyakar domin ƙasashen biyu su ci gaba da hulɗa. Tabbas yana da kyau idan an buɗe wannan iyakar, zai taimaka ma ƙasar Benin, sannan kuma zai taimaka ma ƙasar Nijar. Amma me yasa har yanzu hukumominmu na ƙasar Nijar suka ƙi su amince da a buɗe wannan iyakar? Akwai boyayyen wani abu ne waɗanda hukumominmu suka san da shi wanda mu ba mu san da shi ba? Saboda aka ce abinda babba ya hango, yaro ko ya hau kan tudu ba zai hango ba. Za ku iya gaya mana dalilin da yasa har yanzu Nijar ta amince a buɗe wannan iyakar? Sannan kuma menene ribar yin haka? Mu haɗu da ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. To, babbar magana, waɗannan bis biyun da suka yi accident, wato Sonitrav da kuma STM, aka ce ministre des Transports et de l'Aviation civile, Colonel Abdurrahman Ahmadu, ya yi convoqué insu. Ga abin da ake faɗa. Le ministre des Transports et de l'Aviation civile, Colonel Major Abdurrahman Amadou, convoque pour lundi prochain les sociétés de transport STM et Sonitrav impliquées dans un accident mortel survenu vendredi 7 août 2026 aux environs de 8 heures à la sortie de Durkou Durkou, à quelques kilomètres du village de Rézi dans le département de Madaoua. Selon un communiqué des ministres des Transports et de l'Aviation civile rendu public ce samedi 8 août 2026, l'accident a été provoqué par une collision frontale entre un bus de la société STM en provenance de Madaoua et un bus de la société Sonitrav en provenance de Zinder et transporte essentiellement des militaires en fin de formation. La Wato waɗannan motocin dai, ɗaya daga cikinsu ta fito ne daga wajen Madawa, ɗaya kuma ta fito ne daga Zinder. Suka zo suka yi collision frontale, aka samu aka yi wannan accident. Ɗaya daga cikin waɗannan bis tana ɗauke da sojawa sabbi waɗanda suka samu sabon formation. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suka ji rauni Allah ya ba su lafiya. Sai da kuma wannan ƙarar da aka yi musu, ba su kaɗai ba, duk wata bus de transport wadda ke cikin ƙasar mu ta Niger ya kamata a musu tsawa. Ya kamata a musu tsawa, saboda ina tuna a shekarar da zani Maraɗi, na rantsa Allah na shiga cikin Sonef, ta kai wani wuri inda a karkace take, wallahi ta yi kusan minti 5 tana gudu a karkace. Na rantsa Allah, ni ran nan na ɗauka cewa motar nan juyawa za ta yi. Billahi lazi, ni da kaina da annabi na ji tsoro. Kowa yana daga mai karatu astaghfirullah, daga mai la haula, kai karatu kawai ake ta yi. Shi mai bis ba ma ruwan shi, kawai taka yake yi, jan buzu ne. Na rantsa da muku da Allah. To hakan yayi daidai, ya kamata a yi musu tsawa. Ai gudu ba hauka bane ba. A tahi a sannu a kai a isa lafiya ya fi a yi gaggawa a je a kashe kowa da kowa. Ku ga ra'ayin ku kuma section, Allah da ya samu dace. Wai jama'a, na tambaye ku mana.
Wai wannan kudetan da Abdurrahman Tchiani ya yi ita kaɗai ce kudetan da aka fara yi a cikin ƙasar mu ta Nijar koya ne? Ga labarin da muka yi karo da shi a nan. Aka ce waɗansu ƙungiyoyi biyu na 'yan ta'adda, MPN da kuma CFLN, za su haɗu a cikin ƙasar Chadi domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe ta yadda za su hamɓare shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani. Kun dai ji ko? Yadda za su yi su hamɓare shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani. To, na farko dai zan ce ku kuma insha Allahu hakan ba za ta faru ba. Sannan kuma ya kamata mu 'yan Nijar mu san wace ce ƙasar Chadi. Eh, wani addu'a ne za ku yi ma shugabannin ƙasashenmu na ƙungiyar IS, musamman ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani? Sannan kuma da wani irin ido ne za ku kalla ƙasar Chadi? Mu haɗu da ku a comment section, Allah ya samu dace.
Débat ta ƙasa ko abin da ya shahi ƙasa, to ana yi ne akan ɗan ƙasa da ɗan ƙasa wanda yake da nationalité nigérienne, kai ma kana da nationalité nigérienne. Ɗan ƙasa shine zai zakwa ka yi débat da shi ka gamsai sai ko kuma shi inda ya san wani abu ya gamsattan da kai. Yawanci waɗanda suke débat da Mai Dalili ƙila ba san menene ake ce ma retire de nationalité. Na farko, Mai Dalili ayi retirer nationalité ne, ba ɗan ƙasa ne ba. Kira na gare ku, duk lokacin da kuka ga baƙo ya zaka yana son yayi débat akan ƙasar ku, to kada ku ba shi daman ma ku yi débat da shi. Saboda mi? Mai Dalili baƙo ne, ba ɗan ƙasa ba. Zaman shi da wanda hito daga Mauritania, da wanda hito daga France, da wanda hito daga Najeriya, da wanda hito daga wata ƙasa ya zaka cikin ƙasar Nijar, haka Mai Dalili yanzu shike cikin ƙasar Nijar. Dan ka ku bar ɓata lokacin ku. Duk wanda aka ce maka ya san gabas ya san yamma, amma ya ce yamma ita ce gabas, ule da shi dibi alƙibla she sallah, sai ya dibi yamma she sallah, wannan mutum baka iya gamsattar da shi. Ku sani da cewa Mai Dalili wai ba wai bai san gaskiya ne ba, ya san gaskiya, amma menene? Saboda shi mutum ne dai wanda ya taso, mun sani jika 10 suna mai wuya. To sai ya ga lokacin 'yan siyasa ana kwashe kuɗi a bashi wajen satsan mil, jika 700. To Mai Dalili 'yan teran ƙin shi ne ya ga ya ɓace mai, ba wai Nijar yake so ba. Shi yanzu Nijar ta kama da wuta indan shi bai damu da ƙasar Nijar ba. Kenan waɗanda kuka zuwa kuna débat da shi, sai in ga kuma kanku ya kamata ku kanku tunani. Na farko da ba ka yi ta da ɗan ƙasa, wanda ɗan ƙasa ne, wanda yana da nationalité, kana nationalité. Kila idan wani abu ya faru ko ya zaka ku yi débat, kila inda bai gane ka ganar da shi, kila kai inda baka gane ya ganar da kai. Wannan shine ake débat da ɗan ƙasa da ɗan ƙasa. Amma ku bar ka muna baƙo kuna débat da baƙo wanda ba ɗan ƙasa, wanda ayi retirer nationalité ne. Yawanci da waɗanda suke ɗauko Mai Dalili da Mai Dalili da mai zuwa wurin Mai Dalili shi débat da shi, sai in ga ya kamata ku kan ku tunani. Ku san ƙasar ku ita ce ya kamata, ba wai intérêt wani personnel ba. Mu ƙasar mu muke so, ba wani can wanda aka yi ma retirer nationalité ne ba. Dan ku ya kamata mu kan mu tunani, yan uwa. Ina muna fata alkhairi, Allah ya sa wannan sako ya zo gare ku. Mu da a ce Mai Dalili yana da nationalité nigerian, wallahi ni ina cikin wanda zan gayyato shi mai débat da shi, in ba shi da A a Z zawon mai girma mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani, irin ci gaban da an ka samu wanda ƙasar Niger ba taɓa samu ne ba tun samun indépendance da muka yi. Amma menene zan zo yi débat da bako? Ai da débat da Mai Dalili, wallahi gara in ɗauko ɗan Najeriya, wataƙila da yake muna na san in ɗan Najeriya akwai wanda yake son ƙasar Nijar. To gara in ɗauko ɗan Najeriya masoyin ƙasar Nijar i débat da shi da i débat da Mai Dalili. Saboda mi? Mai Dalili ba ɗan ƙasa ne ba. Kenan ƴan uwa, ya kamata mu sa da kanmu. Ina mana fata alkhairi, Allah ya sa wannan sako ya zo cikin kunnuwanku.